Akwai wasu magunguna wanda za su iya taɓa wa mutum lafiyar ido, har makanta sukan iya sawa, kuma it is so common that a yanzu ma haka za ta iya yiwuwa kuna amfani da wasu daga cikinsu. To ‘'yan ajina, ku yi following backup account ɗina, na yi tagging ɗinsa a ƙasa, sannan kuma ku yi following ɗina a Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Magani na farko shi ne tetracycline, wato ja da yellow. Duk da dai yanzu a asibitai ba a fiye amfani da su ba, amma na ga masu alternative medicine suna ba da su a wajen sana'o'insu. So wannan magani yakan iya sa makanta. Magani na biyu shi ne chloroquine, magani ne da ake maganin malaria da shi, duk da dai yanzu ba a fiye amfani da shi ba, amma still akwai wanda har yanzu suna amfani da shi, to magani ne wanda yakan iya kawo wannan matsala ta makanta. Magani na uku shi ne viagra, wato magani na ƙarin ƙarfin maza, shi ya sa ba a fiye so mutum ya ringa amfani da irin waɗannan abaibaɗai ba, sai dai idan ya zama dole. Idan ma ka ce kuma ba ka amfani da shi a matsayin ƙwayarsa, kai da ganyen shayi ko kuma na gari ko wani zuma kake amfani da, to albishirinka. Of course suna daddaka wannan viagra ɗin su zuba a cikin abaibaɗansu su ringa ce muku natural ne. Sannan akwai magunguna irin su ethambutol wanda ake maganin tarin fuka da shi, sannan akwai irin su phenytoin ko phenytoin wanda ake maganin farfaɗiya da shi.